Mu gani muke yanzu in baka yi ciwo ba, baka yi larura ba, baka yi zazzaɓi ba, baka yi mashashara ba, baka yi asara ba, baka bige ba, baka yi targaɗe ba, baka ji rauni ba, baka ƙwarzane ba, to kamar Allah ya fi son ka. To in kuma ba waɗannan, Allah baya son ka ne. Wani mutum ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce, "Ya Rasulallah, ni ƙaƙƙarfan gaske ne, ga lafiya." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka taɓa yin zazzaɓi?" Ya ce a shi baya zazzaɓi. "Kana mashashara?" Ya ce shi bai taɓa ciwo ba. Ya juya tafi. Annabi ya ce, "Mai son ya ga ɗan wuta gashi na." Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, man yurid bi khairin yusib minhu. In Allah yana son ka, sai kai ta gamuwa da matsaloli don imanin ka ya ƙara kyau. Ka samu yau, kai asara gobe, ka samu yau, to Allah yana son ka kenan. Amma in ka ga lafiyar kalau, baka ciwo, wani har alfahari yake, ka alhamdulillah kan bana ciwo. To baka ciwo matsala ne. Haka wani kuma shi ma ya kawo yarsa, yana son a sama mata miji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Ga yarinyar na, ya Rasulullah, lafiyar talau, ga ta kyakkyawa, bata taba yin ciwo ba." Ya ce, "Kai, ba ma so, ba ta da larura, kowace irin larura ba ta da shi, matsala ce." Shi sa Allah da ya fi son Annabi alaihi salatu wasalam, zaka ƙirga abubuwan da ya masa, babu dan adam din da ya shiga irin jaraba da manzo Allah ya shiga. Na farko dai ya rasa mahaifinsa tun kafin ya zo duniya, bai taba ganin mahaifinsa ba. Yana ciki wata 3, wata 2 mahaifinsa ya rasu. Sannan mahaifiyarsa, yana zuwa duniya da wata da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Yana ɗan shekara 12 ya koma hannun Abdulmuttalib, Abu Talib. Daga nan jaraba ce ta tahowa, ce ta tahowa, ce ta tahowa, ce ta tahowa. Da ya zo aka fare masa wahayi na addinin Musulunci, ya gamu da jarabawa. Ranar farko wanda ya fara zaginsa a Abu Lahab, da shi da matarsa Ummu Jamil. Daga nan aka ta gamuwa da jaraba, har aka zo aka yi shirin a kashe shi. Ya je Ɗa'ifa, aka jajjefe shi, aka faffasa masa jiki, jini ya ta zuba. Ya zo, mala'ika ya zo ya ce, "Ni ke kula da duwatsu, in ka roƙi, in ka Allah ya ce ka ban dama in jefa duwatsu mutanen garin su mutu." Ya ce, "A'a, Allah ya shirye su." Ya zo, aka zo aka yi mitin a kashe shi. Ya bar gidansa da daddare, ya shiga kogo. Ka je yanzu, ka je Maka, ka ce a nuna maka inda Garu Saur yake, go Jabal Nur, ka je ga abin mamaki. Hawa dutsen ma ya ishe ka aiki. Ya je awa 72, kwana 3 a cikin wannan dutsen, ba wuta, ba ruwa, ba AC, ba fanka, ba wani abu, cikin zafin rana. Sannan daga ne kama tafiya a ƙasa, ba Isra'i da Mi'raji ba, akan buraka ba, ba akan jirgi ko mota ba, ba akan titi ba, ta cikin daji ya ratsa. Suka yi tafi kwana 7 suna tafiya, shi da Sayyidina Abubakar, suka isa Madina. Madina ma ba a bashi ya huta ba, nan ma aka bi shi. Allah kuma waɗanda suke masoyansa, matarsa Khadija ta rasu, amminsa Abu Talib ya rasu, ‘ya'yansa duka gabaki ɗaya suka rasu, ɗaya ce ya bari a duniya. Mazan suka rasu, Alƙasim ya rasu, Abdullahi Tayyibu Tahir ya rasu, ga ɗansa Ibrahim Mu'azzam ya rasu, ga ‘yarsa Zainab ta rasu, ga ‘yarsa Ruqayya ta rasu, ga ‘yarsa Ummu Kulsum ta rasu. Sannan kuma ga sahabbansa guda 70 daga ci har da amminsa Hamza, duk ga su a gabansa. Sannan ya tashi yin zazzaɓi nasa, ninki biyu Allah yake masa. Wani yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mayafi, in yana zazzaɓi, in kai haka sai ka ji hucin zafin ya ratso tufan, yana fitowa ta jikin hannunka. Domin ɗaukan Allah yana son ka kawai sai ka ci bilis, sai ka zauna ba ciwo ba. Amma mutane suna kuma Allah yana jarabta ka, kamar ya ce, "Ai wannan jaraba yake ta shiga, ina jin Allah ba."